أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Mun ƙara zuwa wannan channel namu ta Shawakat Kwamfuta domin ci gaba da darasinmu na littafin Duniyar Electronic kashi na 7, inda muke magana akan transistor. A darasi na uku mun tsaya a ƙarshen BJT transistor da kuma equation nashi ko formulolinsu kamar yadda kake gani. Yanzu a wannan safa za mu tashi akan field effect transistor, wanda aka fi sani da suna FET. To, FET or field effect transistor is a type of transistor that use the electric field or voltage to control the current flow. It is unipolar, i.e. the current flow only due to majority charge carriers, that is either electron or holes. Me wannan a taƙaice? Ga abin da muka fassara da Hausa. Field effect transistor wani nau'i ne na transistor wanda yake amfani da voltage domin ya sarrafa current wanda yake wucewa a cikinsa. Ma'ana shi yana mu'amala ne da voltage, sabanin BJT wanda yake mu'amala da current. Ko a makaranta kamar da hankali ana rikitar da ɗalibai, shi field effect transistor za a ce ma voltage control transistor, shi BJT kuma za a ce current control transistor. Ma'ana shi wancan na farkon za ka sa mar current ne a base nashi, shine mabudin shi ko kuma wanda zai yana amfani da current. Shi wannan kuma fa da voltage. Shine muka ce shi ma wannan transistor yana da kafafuwa uku wanda aka fi sani da suna drain, D kenan, gate, G kenan, da kuma source, S. Shi wancan kafansa uku ɗin, karka manta, yana da emitter, base, collector, emitter, base, collector. Amma shi wannan fa drain, gate, source, drain, gate, source. Shi kuma haka yake. Kar mutum ya zo ya cakuda, domin wata za a iya zuwa a rikitar da kai. Shi ma kamar wancan yana da N channel, sannan yana da P channel, kamar yadda wancan ma yake da NPN, negative, positive, negative, da kuma PNP, positive, negative, positive. To wannan ma akwai N channel. Yawa yawan FET da muke amfani da su an fi samun N channel, kamar yadda BJT an fi samun NPN. PNP din a yawanci ba a samun sa ko kuma an yi amfani da shi a waje kaɗan. To haka wannan ma N channel shi ya fi amfani. To don haka shi kafan shi ɗaya ana kiransa drain, kafansa ɗaya gate, kafansa ɗaya source. Kamar yadda kake gani, wajen drain sai a sa D, wajen gate sai a sa G, wajen source kuma sai a sa S. Kun gani, drain, gate, source. Wannan PNP, wannan a P channel kai, P channel, wannan kuma fa N channel. A tambarin su, bambancin su, zaka ga N channel din gate din arrow yana kallon ciki, arrow yana kallon ciki saboda N channel ne. To idan ka zo P channel kuma fa, zaka ga arrow gate din yana kallon waje, arrow gate din yana kallon waje, sai a ce masa P channel. Yawa, sannan yadda kake gani ga N channel, ga yadda yanayin cikin yake. Drain tsakiyar nan shine N channel ɗin nan kuma shine source, drain, gate, source. To nan ma gashi nan na PNP, wannan na N channel kai na ina ɗaukan wancan, wannan na P channel. A nan kuma gashi nan yadda aka yi masa reverse bias of gate source. Ina gate ɗin yake? Ga gate ɗin, ga gate ɗin, sai aka yi masa reverse bias. Me reverse bias muka ce a baya inda muke magana kan su diode? Idan ka kunna transistor ko diode ta hanyar wato a baibai, ma'ana wannan ku duba batir ɗin, waje babban nan shine positive, waje ƙarami shine negative, shine minus, shine baki. To sai aka kunna shi da baki, sai a kira sa reverse bias. In an kunna shi da ja ko a positive, sai a kira sa me? A forward bias. To haka wajen a source, ga source ɗin ma sai aka kunna shi da me? Kun gani, aka kunna shi da negative. Sai muka ce akwai nau'i biyu na FET transistor.
Su ne JFET, junction FET, sai aka ga an ƙara J, sai a ce JFET. JFET ma'ana junction FET. Da kuma akwai MOSFET. MOSFET ma'ana MOSFET, metal oxide semiconductor FET. Metal, M din metal, O din oxide, S din semiconductor, F din field, E din effect, T din transistor. Acronym ne wannan. To aka tambaye ka ko a makaranta, zaka ce stand for metal oxide semiconductor field effect transistor. Shikenan, malam sai baka makin naka ka wuce, ko da a ce baka iya makin ba, baka iya calculation ba. Kamar irin mu galibi muka je mu exam, sai mu dinga zaɓen irin wannan mu yi. Wasu kuma za ka ga sun iya calculation din, amma kuma babu theory, ko kuma ba sa riƙe irin wannan abin a kai kansu empty. Sai ka ga wata ran ma in ba cire musu calculation ba, kai da ka iya theory kuma sai ka buge su. To mutum ya riƙe irin wannan. JFET or junction field effect transistor is a type of FET having one PN junction between the gate and channel. JFET nau'i ne na FET transistor wanda yake da PN junction guda ɗaya a tsakanin gate da kuma channel. PN junction guda ɗaya a tsakanin gate da channel. JFET shi ma ya kasu biyu, kashi biyu kamar haka. Sannan JFET ɗin da kansa an sake kashe shi kashi biyu. Akwai N channel JFET, akwai P channel JFET. Kamar yadda shi FET ɗin ma akwai N akwai P, to shi ma JFET ɗin akwai N channel, akwai P channel. To shi ma ga fotonsu yadda kake gani, N channel ɗin arrow ya shiga ciki, P channel ɗin wannan ya shiga ciki, duk kiran su ɗaya. In ka ɗauka hannu ba za ka iya gane ba ma, sai dai namba ne zai ganar da kai. Shi ma drain, gate, source ba su da bambanci, kawai lamba ne zai bambanta maka su. Kun ga ganin kuma cikinsa kenan. N channel JFET, N channel ko kuma N channel JFET has a fast switching speed. N channel JFET yana aikin kunnawa da kashewa da wuri, ma'ana FET yana da ɗan slow kaɗan, amma N channel JFET shi yana iya kunnawa da kashewa wato da wuri. In akwai oscilloscope in ka sa, za ka gani yadda yake da sauri, wato aikin da yake da sauri, cikin second ɗaya zai ma miliyoyin aiki, saɓanin a FET. P channel JFET. P channel JFET has a slower speed than N channel JFET. Shi P channel yana da slow, bai kai N channel ba. Shi kuma P channel JFET baya aikin kunnawa da kashewa, shine ma'ana switch din kenan, ko kuma speed din da wuri kamar na N channel. Sai abu na gaba, MOSFET. Yanzu ka san menene FET, ka san menene JFET, ka san acronym ne na wasu kalmomi, sannan ko a ce stand for kaza kaza, ka riga ka sani. To sai kuma MOSFET, wanda muna yawan maganarsa, ai MOSFET ne ya lalace, MOSFET ne ya ƙone, MOSFET duk kayan wuta, bala'in kayan wuta na bature na zamani nan duk ya ƙare akan MOSFET. To MOSFET or ko kuma metal oxide semiconductor field effect transistor is a type of FET whose gate terminal is electrically isolated from its channel. Therefore, it is also known as IGFET, ma'ana insulated gate field effect transistor. JFET ana kiransa IGFET, IGFET, MOSFET kai ana kiransa IGFET ko kuma a ce masa MOSFET, ma'ana insulated gate, gate din a rabe yake kenan. It has four terminal, shi kuma yana da terminal guda fudu: drain, gate, source and body. The body terminal is open shorted with the source, thus forming three terminal. To yawanci a nan ma a makaranta ana rikitar da mutum. Idan ka ɗauki transistor MOSFET, za ka ga kafa uku ne shi, wannan kafan su ake kira terminal. To sai a zo a ce ma transistor yana da four terminal, ko transistor a ce terminal nasa nawa. To kai ka riga ka sani guda uku ne: gate da source da drain, gate da source da drain, guda uku ka sani. To amma yanzu anan nawa aka ce maka? Guda fudu. Aka ce it has four terminal, yana da terminal guda fudu: drain ɗaya kenan, gate kuma biyu kenan, source uku, and body. Sai aka ce da body. Me body? Jikinsa ɗin wajen akwai a timbinsa ɗin ta baya akwai wani ƙarfe inda idan muka sa shi a jikin kayan wuta ko a irin e-bike, zaka ga cewa an sa a jikin a cajan e-bike ko a cikin charge controller ko speed controller kai, za ka ga bayan nasi an sa masa heat sink. Menene heat sink? Wannan aluminium ɗin na yake da jan zafi, to za ka ga an sa shi an ɗaure da noti. To wannan bodin nasa shi ma kamar terminal ne, amma bodin yana haɗe, the body terminal is open. Kamar yadda na faɗa, in kun ji muna irin karatun nan, a naka karatun zaka ji ana cewa often often. To wanda dai pronunciation mai kyau insha Allah shine open. Open shorted with the source. An riga an haɗa shi ne, an yi shorting nasa da source. Ma'ana wannan jikin da source duk abu ɗaya ne, ga drain ga gate. To wannan abin nan ɗin bodin ƙarfen yana haɗe da source, yana haɗe da source, ka gane haka. To yawanci wannan kafan tsakiya ɗin shi yake haɗe da wannan timbin ƙarfe ɗin koyaushe. To don haka za a ce terminal. Amma alal hakika an ka duba ka ɗauke sa a hannunka, 3 terminal ne, amma wannan bodin yana haɗe da source, don haka ake kiransa 4 terminal. Kar ka rikice, musamman ka zo exam za a tambaye ka irin wannan ko a rikitar da kai. MOSFET shi ma nau'i ne na FET wanda gate ɗin shi yake rabe da channel, amma da wuta ba zahiri ba. Ma'ana a zahiri ba a rabe ba ne, amma ta hanyar electrical ne. Don haka ne ake kiransa da suna IGFET, ma'ana FET mai rababben gate, amma shi yana da kafafuwa huɗu ne: drain da gate da source da kuma jikin transistor. Shi ma kamar kafa ne, sai dai jikin yana haɗe da kafan source a yawancin lokaci, kamar yadda kuke gani a ƙasa. Yanzu ka duba nan, mu duba N channel. Kun ga nan gate ne, nan drain, nan source. To ku duba, kun gani a haɗe yake. Source ɗin yana haɗe da body. Nan wajen shine bodin jikin. To za ka ga an haɗa shi da source. Kaga nan ma shorted da source, jikin shi da source duk abu ɗaya ne. In ka zo auna da multimeter ma, kar ka damu, in ka samu kafan tsakiya to yana haɗe da bodin ne kawai. Kun ga nan ma shorted, an riga haɗa shi da source. Kun ga nan ma shorted. To tsakanin gate ɗin da nan kuma a rabe, rabuwan nasa na electrical ne. In an sa wuta ne yake raba su, yake buɗewa. Don haka ake cewa IGFET, insulated gate field effect transistor kenan. Sai muka ce wasu daga cikin ne ba da ba, wasu daga cikin ire-iren MOSFET a cikin hotuna, kamar yadda kake gani, N channel MOSFET. Kun ga nan wajen shine bodin. Kaga ga source yadda yake haɗe da bodin, ga gate, ga drain. Nan ma ka kalla P channel. Wannan ma'ana hoto ne kawai zaka kalla. Kun ga nan ma P type, ku kalle shi, ga gate, ga na abin nan drain, ga kuma source. N N reverse bias kenan, gate source of MOSFET. Gate din an masa reverse bias, reverse bias. Ina gate? Ga gate din. Kaga reverse bias, nan minus ne, nan cathode ne, nan negative ne, nan bakin waya ne aka sa gate. Don haka aka ce reverse bias. Nan ma kun gani, ga N channel, ga kuma P channel. Da cikin fotuna aka kalli fotunan. Nan ma gashi nan P channel, ga sunan duk wannan fotunan su ne. Za ka iya natsuwa ka duba. To za mu tsaya a nan insha Allah. A darasi na gaba sai mu ɗauki insulated gate bipolar transistor, IGBT. Insulated gate bipolar transistor, ba FET ba, bipolar transistor, ma'ana nau'i ne na menene? Na transistor. Yanzu za mu shiga type nasa, mu ɗauki ɗan kaɗan insha Allah kafin mu zo a wato practical ka ƙara ganin su. Wannan ana kiransa IG, amma menene? Bipolar junction transistor, IG, insulated gate bipolar transistor, IGBT, ba bipolar junction ba, IGBT. Muka zo darasi na gaba za mu ɗauke sa. Mai karatu, kar ka manta abin da muke faɗa maka a cikin darussanmu na baya duka. Muna buƙatar tabarru'inka, ko mu ce donation naka ko contribution naka a wayannan nambobinmu da kake gani, 010 70 82 300, Diamond Bank ko kuma Diamond Access, Idris Abubakar Muhammad, ko a namban mu na Ofe, 8027789545. Ka yi tabarru'i saboda taimakon kai da kai. Akwai abubuwa da yawa Wanda muke so mu saya, wanda za mu zo mu ci gaba da practical in mun gama da takardun nan. Kamar yadda na faɗa, takardar mu na 10 gaba ɗaya practical ne. Gaba ɗaya za mu zo mu dinga gina circuit ne, kamar yadda in ka kalla a wani waje za ka rikice ka ce, "Kai, yanzu bakin mutum ne wannan abin, an yi kaza," ka dinga kururuta abin. To irinsa muke so mu zo mu koya ma shi a aikace gwargwadon abin da muka iya, amma dole sai da kayan aiki. Yanzu haka da nake ma magana na sai kayan aiki da yawa, amma ƙarfi na ya ƙare. Saboda haka idan har ana so wannan abin a yi sa da kamala, ma'ana a yi sa mai kyau, to ya kamata a yi tabarru'i, babu kaɗan babu yawa. Idan kai tabarru'inka, za ka shiga group namu ka tura mana wannan naka, ba dan wani dalili ba, a san dai cewa an yi wannan contribution ɗin, ko mu kalli wannan kayan da muka siya ɗin, mu zo mu sake nuna muku shi practically, mu yi muku bayani a kansa, ko da wata ran kai ma za ka sake siya. Sannan kuma a yaɗa wannan bidiyon ga dukkan mabukatansa domin channel namu ya bunƙasa. Insha Allah sai mun haɗu a darasi na biyar kenan, inda za mu tashi a transistor da muka yi maka bayani. Wassalamu alaikum.